Ya aka yi ka zo nan?
Abin da ya kawo ni shi ne, wata wani 6 da suka wuce, Lawisa take ce min akwai wani aiki da za mu iya, kira wata ƙawana za mu iya zo mu same ta.
Au, ita wannan ita ce ma ta gayyace ku aikin, ba ku gayyace ta ba?
Lawisa ne ta gayyace mu.
Kai asalin ka dama wani sana'a kake yi?
Sana'a na harkan waya nake.
To kuma ta ce kai ne ka gayyace ta. Ka faɗa mana gaskiya, ka ji tsoron Allah.
Ita ne ta kiran ta ce akwai aiki.
Na'am.
Zan iya.
Na'am.
Ni kuma na kira Ummi, na ce mata in za ta iya, ta ce min wani aiki, na ce to Lawisa ne ta sani. Na kira Lawisa, ta ce min sai dai mu je wurin mai aikin gaba ɗaya ya mana bayani da kanshi. Muka je wurin shi a hayin gada, hanyar Galadimawa. Yake faɗa mana cewa yana son mu samu mashi 'yan mata haka, da kuma mun samu mutum mai kuɗi mu kama shi.
Su 'yan matan me zai yi da su?
To, 'yan matan bai wuce dai lalata da su kawai dai.
To kai kawali kenan, kamar kawalci.
Ni ba kawali ba ne.
To aka ka shiga harkar?
Taɓa yi ba, ni ban taɓa wani kawalci ba.
To mu ci gaba.
Ka saurare ni. To da suka yi mana bayanin haka, tun da kaga mu a wurin baƙi ne, ba su san mu ba, mu san su ba. Sai muka amsa musu cewa za mu iya. Sakamakon in muka ce musu a'a ba za mu iya ba, za su iya harbe mu kuma su kidnapping ɗin mu a wurin. Muka ce musu za mu iya, saboda mu samu dai mu rabu da su lafiya. So nan suka ce mu ba su lamban wayan mu, muka ba su lamban wayan mu, muka taho. Bayan mun taho gida, dukan muka ciccire layukan muka yar, saboda ba mu son mu yi wata mu'amala da su, tunda ba za mu iya ba, tunda ba aikin ba ne, kowa da sana'ar shi.
To ya aka yi kika zo nan?
Eh to, ana zargin mu ne da aikata kidnappers.
Na?
Ana zargin mu ne da aikata garkuwa da mutane.
Garkuwa da mutane? Shekarun ku nawa kika ce ke?
23.
To da su wa kika yi garkuwa?
Eh to, ba dai ni ban yi ba.
Na'am.
Ina kwance, abin da yake faruwa, ina kwance da daddare wurin isha, sai wani suka kira ni a waya. Yake ce min akwai wani aiki idan zan iya. Shi ne na ce mishi wani aiki ne? Shi ne ya ce a'a in bari idan na ji in zan iya zan gani.
Ya kuke da shi?
Shi yana sai da waya ne.
Dan uwanki ne? Saurayinki ne ko dan uwanki ne?
Ba saurayina ba ne, ba ɗan uwana ba ne.
To ya aka yi kuka saba da shi?
Waya ne a
A hannun shi. To sai kuka saba da shi?
Yawwa, muka saba da shi.
To sai ya baki aiki kenan.
Sai ya ce akwai wani aiki idan zan iya, Lawisa ta kira shi. Na ce wace ce Lawisa? Ya ce wata ƙawar shi ce. Shi na ce mishi shi kenan, ya bari sai Allah ya kai mu gobe da safe sai mu yi waya. Ya ce to. Da washe gari Allah ya kai mu da safe ya kira ni ya ce maganan da muka yi. Shi na ce mishi to shi kenan, ba damuwa, yanzu dai ina gida. A ina zai zo ya same ni? Amma ba a gida ba ko? Ya ce min to. Ya ce to mu fito junction mu haɗu.
Wani junction kenan? Junction ɗin a ina yake?
Junction ɗin Saka Daɗi.
Na'am.
Ya ce sai in zo in same shi a nan albashi, sai ya kira Lawisan sai mu wuce gabaki ɗaya. Sai muka taho, ya kira ta, ya ta ce mu haɗu a Maɗaci. Wannan Maɗaci. Muka je Maɗaci, muka je muka ba ta ba, ashe ta riga ta to dama tana can ne, ni dai ban sani ba. Ta ce mishi mu zo mu same ta, mu ce a sauke mu a hayin gada. Da aka sauke mu a hayin gada, sai ta kira wata yarinya ta ce ta zo ta tafi da mu. Ta zo ta tafi da mu can ta kai mu wurin. An je mun same ta da wasu mutane mutum uku.
A ina?
A can hayin gada ɗin, wani can wani lungu ne haka.
Na'am. Na'am.
Mutane na mun ga su mutum Amma mutum uku ne na gani.
Na'am. Na'am.
Tun da muka je wurin, hankali na ya tashi. Shi ne suke gaya mana suke so su samu. Amma ita Lawisa ta ce min da za mu mata sun ce min suna son yara irin haka, 'yan mata 'yan shekara 15 haka da sauransu, banda iri na wani shekaru na yawa. Shi ne ce musu to shi kenan.